Masjid maqsudinta shine kar ka zauna sai kayi sallah, ko raka'atayil fajr kai, ko sallar asuba kai, in dai baka zauna ba sai da kai sallah kayi tahiyatul masjid. Shi yasa wani lokaci sallar farilla takan zamanto maimakon tahiyatul masjid. To anan wanda daga cikin ƴan uwa yayi tambihi, ya jawo hankali ce waɗansu mutane suna zama a cikin masallaci sai ai kiran sallar hudowar alfijir, amma ba za su tashi su yi raka'atayil fajr ba, ko suna ganin sun yi tahiyatul masjid yayin da suka shigo cikin masallaci, sai su ɗauka wannan tahiyatul masjid ɗin da suka yi a ta wadatar musu daga yin raka'atayil fajr, bayan lokacin da suka yi tahiyatul masjid lokacin alfijir bai fito ba. Ita tahiyatul masjid ba a yin ta sai alfijir ya fito. Saboda ka koda ka yi ta kun hudowar alfijir sai ya bayyana a gare alfijir bai riga ya hudo ba, idan ka tabbatar da hudowa alfijir sai ka sake yin ta. Don haka kuskure ne mutum ya zo ya ce ai tun da ya yi tahiyatul masjid da ya shigo masallaci yayin da aka yi kiran sallah a salatu lokacin hudowa alfijir ba sai ya sake yin raka'atayil fajr ba. Haka kuskure ne, sai an sake yin ita raka'atayil fajr. Na'am, azkar ana rama su don wurdi ne, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya bacci ga barin wurdinsa to in ya yi shi tsakanin hudowar rana da lokacin zawal za a rubuta masa kamar ya yi su ne da daddare. Saboda haka su ma sai dai idan lokacin su ya riga ya fita, rama su za a rama su, kamar a shi zikirin safe har zuwa zawal za ka iya yin sa. Hakikatan ba ramuwa ba ne, amma bayan zawal za ka zo kana asbahna wa asbahal mulku lillahi ne, bayan ka shiga yamma ya riga ya kubce maka, sai dai kawai ka fuskanci na yamma, sai dai kawai ka fuskanci na yamma. Haka zalika kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu da ake yi sau 100 a rana, shi wannan tunda an ce a rana ne, in baka samu kayi shi a farkon rana ba, kai shi daga ƙarshen rana zai wadatar. Amma kamar subhanallahi wa bihamdihi da ake yi da safe da kuma ake yi da yamma, in na safe ya kubce maka sai dai ka fuskanci kuma sai dai ka fuskanci na yamma. Haka zalika kamar sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar idan zawal yayi, safiya ta riga ta wuce, ya kubce maka, sai dai ka fuskanci na yamma, tunda shi an kayyade shi da lokacinsa. Saboda haka da wannan ma'ana ba a rama wa'annan azkar. Amma kamar abu wanda yake na wurdi wanda mutum ya sanya ma kansa na kamar karatun Alkur'ani, ka ɗauka kan cewa kullum da safe za ka karanta izifi ɗaya, za ka karanta juzu'i ɗaya, sai ba karanta shi da safe ba, to za ka iya rama shi a koyaushe a cikin wuni ɗin. To sai wannan kuma ya ce, assalamu alaikum malam, an ce in mutum ya samu cikakken tarawi da liman to shine zai samu ladan sallatar dukkan dare. To shin malam, rashin yin shafa'i da wuturi tare da liman zai hana mutum samun wannan lada? Eh, gaskiya wannan shine zahiri, kuma abin da yawa daga cikin malamanmu na wannan zamanin suke faɗa kenan, domin nuna rashin kyautatuwar mutum ya yi sallar tarawih tare da liman sannan ya ki tsayawa ya shafa'i da wuturi tare da shi, da zumma cewa in ya tashi a ƙarshen dare zai yi shafa'i da wuturi ɗin a ƙarshen dare. In yi haka zai zamanto falalar da ke cikin wannan hadisin na Abu Dharr cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla, duk wanda ya tsaya tare da liman har aka yi sallama da shi za a rubuta masa tsayuwar dare. Haka idan mutum ya fita bai yi shafa'i da wuturi tare da liman ba, ya yi insirafi kafin liman, zai zama to ko ya samu falala amma ba zai samu wannan falala da ke cikin hadisin Abu Dharr ba. To shi yasa ne da yawa daga cikin malamai na wannan zamanin suka faɗi kan cewar al'afdal, mafifici, mutum ya shafa'i da wuturi tare da liman, in ya tashi kuma cikin dare sai kawai rinka raka a biyu biyu, ba sai ya sake maimaita wuturi din ba, a bisa abin da ya zo aka ruwaito daga magabata, kamar yadda aka ruwaito daga Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya yarda da su, da waɗansu su ma daga cikin magabata, wanda Muhammad ibn Nasr al-Marwazi Ya ambace su. Littafi ne yana da muhimmanci ɗaliban ilimi su neme shi su karanta shi. Muktasar Qiyamul Layl wa Muktasar Qiyamul Layl wa Qiyam Ramadan wal Witr. Ya keɓance shi ne da qiyamul layl da sallar tarawih da wutri, hukunce-hukunce wanda ya cika su da hadisai da athar da aka ruwaito daga sahabbai da tabi'ai da kuma sauran manyan malamai waɗanda daga cikin atba'u tabi'in. Allah ya ji kansa ya saka masa da alkhairi. To na'am, da aka ce mutum ya sanya ƙarshen sallar sa wutiri, fassarar wannan hadisin shine yayin da ka tashi kana yin sallar dare ka sanya ta ƙarshe ta zamanto wutiri, ba a farko ba, ba a tsakiya ba, a ƙarshe. Amma ba wannan yana nufin kan cewa in kai wutiri kar ka sake wata sallar ba, tunda an ruwaito kamar yadda ya zo a Sahih Muslim daga hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wutiri yakan yi raka'a biyu a zaune, yakan yi raka'a biyu a zaune. To kuma in aka samu koyarwa daga magabata, dole a yi taujihin, wato a fassara hadisin yadda zai dace da yadda magabata suka fahimce shi. An ruwaito daga adadi daga cikin sahabbai cewa in sun riga sun yi shafa'i, in sun riga sun yi wuturinsu a farkon dare, idan suka tashi suka yi sallah a ƙarshen dare ba sa rama wuturi, kawai za su yi raka'a biyu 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 ne, domin sun riga sun yi wuturi ɗin, sai ya zamanto musu ba sai sun sake maimaita wani wuturi ɗin ba. Amma yayin da mutum zai tashi ɗin bai yi wuturi ba, zai yi sallar dare, to ya sanya raka'a ƙarshe ita ce wuturi. Shine ma'anar wannan hadisi.
Wannan azkar ɗin amsayna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala daini ne ko?
Dini, wa ala dini nabiyina. Kana bin Annabi Ibrahim bashi ne za ka ce ala daini abina Ibrahim? Ina wane kai? Kuskure suka yi. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Dini ne, addini. Mun wayi, mun yammatu akan wato addinin annabinmu, akan addinin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tafarkin kakanmu Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Na'am, dini ne ba daini ba. Daini bashi kenan. Baka wayi gari, baka yammatu ba a cikin bashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bin ka bashi. To a za mu tsaya nan, sauran tambayoyin guda biyu sai gobe in Allah ya kai mu. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi shine mai Muktasar Qiyamul Layl da kuma littafinsa Ta'zimu Qadri Salat, dukkaninsu an buga su. Na'am, yana daga cikin almajiran Imam Ahmad rahmatullahi alaihi. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
Na'am. Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya halicci dangi bibiyu na maza da mata dukkaninsu, mimma tumbitul ard, daga abin da ƙasa take tsirowa, abin da ƙasa take tsirarwa na ƙwaya da bishiyoyi da sauransu. Wa min anfusihim, hakanan ma daga kawukansu. Wa mimma la ya'lamun, hakanan daga abin da kuma ba sa sani.
Wato yayin da Allah ya ce afala yashkurun, ba za su yi godiya ga Allah ba, to shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi tasbihi ga kansa akan wannan, wato akan wannan halitta da ya yi, wanda ya kaɗaita da yin wannan, wanda yake nuni akan kaɗaituwarsa, wanda ya cancanci a gode masa. To shi subhana kalma ce wanda yake tana ɗaukan ma'anar kan cewa Allah shine ya yi ma tasbih ɗin, domin Allah ya yi ma kansa tasbihi da kansa, ya tsarkake kansa da kansa. Ko kuma subhana yana zuwa da ma'anar ai sabbihullah, ku tsarkake Allah, ku tsarkake wannan, sai zamanto wato yayin da ya ce afala yashkurun, ba za su yi godiya ba, to sai Allah ya gaya ma mu'mine, to ku tsarkake Allah wanda da halittarsa da yayi na komai ya sanya shi dangi biyu, ya cancanci a tsarkake shi domin ya nuna gwaninta. Allah ya ambaci jinsin abubuwa guda uku, shine abin da ƙasa take fitarwa. Allah ya halicce shi nau'i biyu na maza da mata daga dukkan abin da ƙasa take fitarwa. Kowace bishiya ka gani akwai a cikin furanta akwai namiji akwai mace, wanda su ne iska za ta kwashi wato abin da yake na ɓangaren namiji ɗin, wanda ake ce musu a biology kuke ce musu stamens ko, ya kai ya zuwa ga wanda yake ɓangaren na mace, ovaries. Daga nan sai a samu haɗuwar da tsiro da wato fure zai fito, wanda daga wannan furen za a samu ƙwaya za ta fito, ko kuma 'ya'yan itatuwa masu daɗi daga nan za su fito. Idan iska bata ɗauka ba, ƙwaro ne ko tsuntsu ne in ya zo ya sauka akan bishiyar, a tafiyar da yake yi sai ka ga ya ɗauki daga nan wajen ya je ya kai nan wajen. Shi cin abincinsa yake, bai san abin da yake yi ba, amma aikin Allah yake, domin Allah yana halitta daga wannan abin nasa da yake da bai sani ba. Wani lokaci kuma daga kilili na bani Adam, ɗan Adam sai ya ɗauko abin da yake shine na namijin, sai a sanya shi akan furen wajen na macen, sai a lulluɓe shi yadda ƙwari ba za su ci ba, yadda za ka ga ana yi ma dabino. Dabino aka fi yi ma, amma ko su mangwaro da sauransu duk su ma ana yi musu, domin ya fi sanya wato fitar da fure ɗin ya fi sauri, ya fi sauri, ya fi cikin gaggawa daga yin mutum. To daga wannan azuwa ɗin ne Allah ya sa wato halittar ba zai yiwu ba wani abu ya fito daga wannan sai ɓangaren guda biyu sun zo sun haɗu, domin haka Allah ya tsara abinsa daga cikin abin da ƙasa take fitarwa. To haka nan abubuwan da suke cikin ƙasa, haka Allah ya yi su dangi biyu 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 biyu, banda kawai ma daga abin da yake na wato halitta da ake taɓawa, hatta na ɗabi'a ma, hatta na ɗabi'a akwai sanyi, akwai zafi, akwai tudu, akwai kwari, akwai gaba, akwai baya, akwai dama, akwai hagu. Komai Allah ya sanya shi a zuwa dangi dangi. Wa min anfusikum, daga kuma kawukanku, daga mutane su ma mace da namiji. Amma waɗanda suke cewa yanzu wai kar a rubuta gender saboda akwai wani wanda zai ce shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, ƙarya yake yi. Ko mace ko namiji. Akwai khunsa mushkil. Khunsa mushkil shine wanda yake mai rikitattar halitta, wanda za a haife shi da alamun mata, wanda yake mata maza, yana da jinsin namiji da jinsin abin mace. To wannan khunsa mushkil malamai suke ce masa. Ba a ba shi hukuncin namiji, ana ɗaukansa a hukuncin mace, amma ya fi mace amma bai kai namiji ba. Saboda haka a wajen rabon gado malamai suke rikici a kansa. Haka zalika a wajen shigarsa wajen mata, za a ce mace ne ya zauna tare da mata, ko ku za a ce namiji ne zai iya zama tare da maza? Saboda haka in ya shiga cikin maza sai a ba shi hukuncin mata, ba za a kaɗaita da shi ba. In ya shiga cikin mata sai a ba shi hukuncin maza, ba za a kaɗaita tare da shi ba. Shi yasa da aka sami irin wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da ya ji shi wata ran yana magana, da yana shiga wajen mata, da ya ji shi yana magana yana sifanta Ibnatul Ghailan, wata daga cikin matan Larabawa wadda ta shahara da kyan jikinta, yana sifanta ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku sake barin sa ya shigo cikin ku. Saboda haka sai aka nisantar da shi, tunda abin nasa akwai alamar akwai sha'awa, shi ba mace ba ne, har yana faɗan abin da namiji zai iya sha'awarsa. To wannan hukuncinsa daban. Ashad shi An-Nadr la hukma lahu. Wannan bai saba, bai fitar da yadda halittar Allah ya sanya ta ba kan cewar namiji da mace haka Allah ya halicci daga kawukanmu jinsi biyu. Haka nan ma hatta a cikin halaye akwai ya sanya mai sanyin hali da mai zafin hali, jarumi da rago, marowaci da mai kyauta. Komai dai Allah ya sanya shi jinsi biyu. Wa mimma la ya'lamun, da kuma daga abin da ba sa sani, ba su sani ba. Komai Allah ya sanya shi dangi biyu, hatta abin da ba mu sani ba. Lokacin da aka saukar da Alkur'ani ba a san maganaɗiso ba, amma maganaɗiso nau'i biyu ne, akwai North Pole, akwai South Pole. Ko in ka kawo maganaɗiso mai North Pole, ka kawo mai South Pole, in ka haɗa su sai su a abin nan me suke cewa, opposite poles attract and similar poles repel. In ka kawo su waɗanda suke da north da south sai su haɗe. In ka kawo da south da south ko da north da north, sai ka ga kana sai ba za su haɗe ba. Haka nan lantarki, haka akwai positive da negative. Gashi nan batir kana gani, idan ka haɗa negative da positive sai wuta ta tashi. To a komai abin da ba mu sani ba, komai Allah ya halicce shi dangi biyu, shine kaɗai, shi kaɗai. Allah ta'ala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Daga kowane abu mun halicci dangi biyu. To karewa abin da wannan mutumin Paul Dirac, a physicist nan da ya samu Nobel Prize a 1933, ɗan Ingila Paul Dirac, shine ya gano antimatter. Antimatter, komai da kake gani a cikin halitta ai matter ne, shine abin da yake kana ganin sa, ba energy ba wanda baka ganin sa. To anti, ita kanta matter ɗin tana da antimatter. Kowane abu da yake cikin halitta akwai akasinsa. In akwai electron, akwai positron. In akwai proton, akwai antiproton. In akwai neutron, akwai antineutron. In akwai quark, akwai lepton. Kowane abu yana da akasinsa. Min kulli shay'in, haka Allah ya ce. Wato hatta ma abin da baka gani, hatta gravity, ba ana cewa akwai gravitational force ba, wanda shine yake san abu ya sama yawo ƙasa? To shi ma yana da akasinsa, shine centrifugal force, wanda shi kuma yana shine yake tafiya akasin gravity. In gravity yayi ƙasa, shi kuma sama zai yi. Kowane abu Allah ya halitta. Nuclear forces wanda ba a ganin su, sai a lissafi ake ganin su. Akwai weak nuclear forces, akwai strong nuclear forces. Kowane abu Allah ya halicce shi dan shi yasa sai Allah ya ce wa mimma la ya'lamu, daga abin da ba sa sani. Yanzu duk tsawon shekara ba a san da antimatter ba. Shi wannan Paul Dirac akan haka aka bashi Nobel Prize, saboda ya gano antimatter. Shi ma ko ba wai ya gano ta ba ne dan ya ganta, tunda an ce in ta bayyana za ta haɗiye matter, da matter da antimatter in suka haɗu sai energy ya taso, sai ya zama to sun yi disappearing. Shine har suke kawo tatsuniya kan cewa kamar kai ababa, akwai kamar ka a wani ɓangare a duniya opposite ɗinka, da zai haɗu da ababa sai babu ababa, babu wancan, zai tafi. Saboda haka ba a taɓa ganin antimatter ɗin ba. Lissafi na physics shine ya fitar da shi cewa dole a cikin duniya akwai antimatter. To kaga sun yi imani saboda lissafi ne ya gaya musu. To don me za su yi zargin mu ba za mu yi imani ba dan Allah ya gaya mana? Allah ne ya gaya mana cewa kowane abu ya halicci opposite ɗinsa. Su sun yadda saboda lissafi ya gaya musu, kuma sun aibata mu akan mun yadda saboda Allah ya gaya mana. Wanne ne yake kan ilimi? Saboda mu namu ba za a iya soke shi ba, su ka theory ne. Wataran wani zai iya gano akasin wannan, kamar yadda Newton yana zaune apple ya faɗo masa, Sai ya gano cewa akwai gravity, sai ya ɗauka kan cewa duk duniya abin da yake controlling ɗin duniya gravity ne. Daga baya aka zo aka rushe wannan tunanin nasa cewa duniyar ba haka take ba, ba haka take ba, akwai relativity. Relativity shine yake tsara duniyar gabaki ɗaya. General relativity wanda ya haɗa ba gravity ɗin kaɗai ba, ya haɗa electromagnetic forces da weak and nuclear force da weak and strong nuclear forces, duk gabaki ɗaya su ne suke tafi da tsarin halittar universe ɗin. To su ma nasu ɗin da suka yi imani da shi saboda theoretical physics ya gaya musu za a iya rushe shi, amma mu ga wanda Allah ya gaya mana ba za a iya rushe shi ba. La mu'aqiba li hukmihi, babu mai bin hukuncinsa ya warware hukuncin Allah. Abinda Allah ya faɗa gaskiya ne, ba zai taɓa zamantowa ba gaskiya ba. Saboda haka wannan ya cancanci mu yi tasbihi ga Allah, domin ko wannan kuma zai nuna mana kaɗaituwar Allah. Kowane abu da ka gani a cikin halitta dangi biyu ne, yana da kishiyarsa, sai Allah shi ne kaɗai alwahidul qahhar. Amma kowane abu ba wanda zai zamanto la sharika lahu, sai ya samu sinfinsa. Kowane abu yana da wani sinfi wanda yake akasinsa. To sannan Allah ta'ala bayan ya faɗa mana wannan wanda yake yayi ya ƙunshi umarni ko kuma ya ƙunshi tsarkake Allah, domin tasbihi yana daga cikin abubuwan ibada. Sai kuma Allah ya faɗi wata ayar. Nan an gama da batun ayoyin ƙasa, don an fara ne da wa ayatul lahumul ard. Aya akwai ƙaya gare su a cikin ƙasa wadda take ke ƙasarsa. To sai kuma aka tafiya zuwa ga ayar yanayin halitta. Allah ya ce wa ayatul lahumul layl, dare aya ne a gare su, dare aya ne a gare su. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana ƙudurarsa mai girma a cikin dare, don ba wanda ya isa ya kawo shi in ba shi ba, ko ba wanda ya isa ya farlanta ma duniya hali guda ɗaya in ba Allah ba. Yanzu duk wanda ya so a yi harka a cikin dare za a yi? Ya ce dole sai an yi harka, ya tashi ya ce kowa sai ya tashi ya daina bacci a zo a yi harka, ba zai iya ba. Allah ya farlanta wannan akan mutane. To Allah, wannan aya ce daga Allah cewa dare aya ne. Naslahu minhu nahar, muna zare wuni daga cikinsa. Wato kamar yanda ake zarewar kamar yadda ake feɗe dabba a zare ta daga cikin fata, to haka dare ake, haka rana ake zare shi daga cikin dare, zare shi ake daga cikin dare. Wato saboda dare shine asali, domin Allah ta'ala ya ce wa khalaqa dhuluma wa ja'ala dhulumati wan nur. Allah ya sanya duhu da haske. Asali duhu ne, haske zuwa yake yi. Allah ne yake kawo haske, Allah ne yake kawo haske. Duniya a cikin duhu take gabaki ɗaya, duniya a cikin duhu take, rana ita take haskata. Saboda haka duk ran da aka ce duniya ta juyo ba inda rana take ba, to za ta tabbata a cikin duhu, don dama shine asali. A cikin duhu duniya take, rana ce kawai take haskata. Daga zarar ta zo inda rana take, shikenan sai haske ya zo. To daga zarar dare ya zo, shine wato idan ta shiga inda rana haske ɗin yake, shine sai ya zamanto kamar an zaro haske ɗin, an zara hasken, an fitar da shi daga duhun da duniya da take ciki. To babu mai iya yin wannan in ba Allah ba. Fa idahum naslahu minhu nahar, muna zare wuni daga cikin dare, fa idahum mudlimun, sai ga su sun zamanto sun shiga cikin duhu. Wato yayin da zai zamanto duniyar ta fita daga inda rana, hasken rana take, zai zamanto kamar an zara hasken ranar ne, sai ta koma asalinta, duhu gabaki ɗaya duhu, sai ta zamanto cikin duhu. Duk wanda suke tafiya a cikin jirgi su rinka duba, akwai map da ake sawa, musamman masu tafiya a cikin jiragen da suke zuwa daga ƙasa zuwa ƙasa, ba a cikin ƙasarmu nan Najeriya ba. In za ka tafi daga wata ƙasa zuwa ƙasa, ka rinka duba map da suke sanyawa. A kusan duk za a ga jirgi za su sanya map. Idan suka sanya map, in aka sanya map ɗin nan, ka rinka dubawa ka ga yadda gari yake wayewa da yadda dare yake zuwa, ka ga abin mamaki. Domin surar taswirar duniyar ce kake gani, ga yanda wato ɓangare wurare da dama na duniya ɗin yanda dare yake shigan musu, sauran kuma suna nan da sauran rana.
Da su ma kuma yanda a hankali sai ga dare yana shiga musu, ana zare musu ranar, dare yana rufe su, ana zare musu ranar, dare yana rufe su. To wannan aya ce, domin babu mai iya yin wannan in ba Allah jalla wa'ala ba. Domin wannan ya ƙunshi sani, kuma ya ƙunshi hikima, ya ƙunshi gwaninta. Sani akwai lissafi a ciki, saboda lissafi shine zai sa a ce lokacin da ranar za ta zo, koyaushe a wannan lokacin ranar take zuwa, lokacin da dare zai da za a zare ranar dare ya shigo, kowane lokaci na shekara a lokacin yake. Wannan kaga akwai lissafi a cikin yadda tafiyar dare ɗin da rana suke, akwai lissafi wanda yake nuna sani. Tunda shi kansa wannan idan aka ce za a baka ka je ka yi lissafi, ordinary ɗan secondary school ba zai iya lissafin tafiyar dare da rana ba a cikin ɗan mathematics ɗin da ake yi. Amma in aka baka aka ce ka je ka yi, sai ka tsaya ka yi bincike, ka tsaya ka rubuta equations, ka ga sai ka haɗa trigonometry da geometry kafin ka gane yadda tafiyar za ta kasance. To kaga wannan aya ce, domin aya ce da take nuna na farko gwanintar Allah da saninsa. Da haka da ake maganar mathematics, ai Allah shine ya halicci mathematics, kuma shine ya bayyana mathematics a cikin halittarsa, a cikin tafiyar dare da rana. In baka gane mathematics ɗin da ke ciki ba, to lalle kai jahili ne, baka san mathematics ba. To kuma wannan ya isa ya zamanto maka aya. To sannan Allah ta'ala ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Rana tana gudu, tana gudana, tana tafiya ya zuwa ga matabbata a gare ta. Wannan matabbata ta rana, malamai sun yi saɓani akan mecece matabbatarta da kuma gudanar rana. Tafiyar rana shine abin da yake shine yake a zahiri a gare mu, shine abin da yake a zahiri a gare mu. Amma ilimi ya nuna kan cewa duniya ce take tafiya, ake ganin kamar rana ce take tafiya. Wannan relativity ne. Hakikatan rana tana tafiya, amma tafiyar ranar da muke gani ba ta ranar ba ce, ta duniya ce dangane da rana. Amma ita tafiyar rana dangane da sauran halittun Allah ba za mu iya gani ba, domin a cikin Milky Way ita kanta rana da abin da ta kunsa na taurarinta duk tafiya suke, sai dai wannan tafiyar ba ma gani. Amma tafiyar ranar da muke gani ita tafiya ce ta majazi, ba ta hakika ba. Tamu tafiyar ce wadda ba za mu gani ba. Gudu muke fa a zaman da muke ɗin nan akan duniya, gudu muke, a guje muke, a ba za mu gani ba, ba za mu gani ba. Yanzu kamar kana cikin jirgin ƙasa, wani ma yana cikin jirgin ƙasa, kuka zo kuna tafiya, jirgin ƙasa ya zo ya same ku, duk kuna gudu, saurinku ɗaya, sai ka ga kama a tsaye kuke. In kana kallon waɗanda suke cikin jirgin ƙasan nan, sai ka ga kama a tsaye can kuke, ba za ka ga kuna tafiya ba. Amma da za ka ga ya ɗan fika gudu, sai ka ga kamar da laƙaƙi yake wuce ka nan, ka gudu kuke yi na bala'i, amma sai ka ga kamar a hankali yake tafiya. Ba za ka san cewa gudu kuke ba sai in ka ga jirgin ƙasan da yake towa ta ɗaya ɓangaren. Kai kana tafiya, shi yana tafiya ta akasi, sai ka ga kamar bullet haka za ka ga ya zo ya wuce ka. To wannan shine relativity. To haka duniya take, ba za ka ji ba ka jin tafiyar, kuma saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara tafiyar, ita kanta rana ba ka ganin tafiyarta, amma ka san tana tafiya, saboda za ka ga inuwa yadda za ka ga a hankali tana ƙaruwa, a hankali tana ƙaruwa, a hankali tana ƙaruwa. Ba za ka to wannan tafiyar duniyar ce. To Allah ya ce duniya tana tafiya ya zuwa ga matabbatarta. Wannan matabbata, malamai suka ce, waɗansu suka ce wato matabbatarta ta gefen kudu, ta gefen arewa, da matabbatarta ta gefen kudu. Ta gefen arewa shine ta tike ya zuwa ga Tropic of Cancer, daraja 26, a daraja 26 ne ko 23, Tropic of Cancer 20, yawa 23 da rabi, sai ta kai can shine lokacin da zai zamanto wuni ya fi koyaushe tsawo ga waɗanda suke ɓangaren arewa na duniya, har a kai inda zai zamanto ba sa ganin dare gaba ɗaya, rana suke gani, kamar yadda suke a can arewacin Norway da Finland da sauransu.
Ba sa ganin rana sam a nan wajen. Za su yi 'yan kwanaki ba sa ganin dare, cikin rana suke jiddadu. Eh, a ba 90, kafin 90 degrees ɗin ma ai ko kaɗan. Eh, 6 yawa, daga daidai Arctic Circle. Akwai lokacin da kwanaki da zai zamanto ba a ganin rana. Mun yi magana da Sheikh Taqi Uthmani, shi ya taɓa zuwa can aksa nan wajen. To a lokacin nan sallar azahar ya za ka yi da sallar azahar da la'asar da magariba da isha? Domin kwana da kwanaki za ka yi rana ba ta faɗuwa. Eh, sai a yi kirdado. Da me za a yi kirdado? Da wani agogo? Agogon wani lokaci? Agogon wani lokaci? Har azumin? Eh, shi Sheikh Taqi hafizahullah ya ce sai ya aiki da lokacin garin Oslo, capital ɗin Norway, tunda su rana tana fitowa, rana tana faɗuwa, saboda haka ana sanin lokaci. Waɗansu malamai suka ce a aiki da lokacin fitowar rana da faduwar rana ta Maka, amma wannan babu dalili akan wannan. Bal akwai waɗansu malamai da suka ce sallah ta faɗi don babu sababi. Suka ce babu, ba za ka ga kamar yadda suka ce, wato da za a ce mutum ya je wajen da ba za a samu wato a shigar lokacin la'asar ba, shigar lokacin la'asar ba zai shiga ba, a afuwan, shigar lokacin isha ba zai shiga ba sai alfijir ya fito. Rana ta faɗi, tana faɗuwa kana ganin shafaƙi. Shafaƙi ba sai ya ɓace ba lokacin isha yake shigowa? To kafin shafaƙi ya wuce alfijir ya keto, a inda ma ake da dare da rana ɗin kenan. Kafin a shafaq ya fito alfijir ya keto. To sai waɗansu malaman Hanafiya suka ce sallar isha ta faɗi don babu lokacinta, lokacinta bai shiga ba, kuma lokaci sababi ne na ibada. Tunda lokaci sababi ne na ibada, in babu sababi babu ibada. Sai suka ce ba za a yi sallar isha ba a lokacin, sai a yi sallar magariba, alfijir na fitowa sai a yi sallar isha, ai sai a yi sallar asuba. Sallar isha babu ta da lokaci. Wannan kauli ne a mazhabar Hanafiya wanda a mai Fathul Qadir a hashiyar Ibn Abidin ya ambace shi, yayi raddi gare shi da kan cewar a tsaya akan kaulin Shafi'iyya shine yafi. Sai su duba waje wanda yake mafi kusa da su inda shafaƙi yake bacewa, sai su yi amfani da lokacinsu, su ce to in lokacin yayi su yi sallar isha. Idan tsakanin faɗuwar rana da ke da ɓuyan shafaƙi a can wajen awa ɗaya ne, to sai su ga miƙidarin awa ɗaya sai su yi sallar isha. Haka zalika in aka kai wajen da ranar ba ta faɗuwa, sai a duba miƙidarin lokacin tsakanin magariba da isha nawa ne a inda lokutan sallar suke bayyana. Tsakanin sallar isha da sallar asuba awa nawa ne? Tsakanin sallar asuba da sallar azahar awa nawa ne? Tsakanin sallar azahar da sallar la'asar awa nawa ne? A wuri wanda yake mafi kusa da inda ake samun lokutan sallah guda biyar, to sai a aiki da su. To waɗansu suka ce wannan shine mustaqarrin laha ga gabas, ga arewa. Kudu kuma shine mustaqarrin laha, lokacin da zai zamanto kuma rana ta yi can kudu, inda suke arewa su kuma ba sa ganin rana, sai su kwana da kwanaki suna cikin duhu, rana ba taɓa fitowa gare su ba, ba za su taɓa ganin rana ba. Kamar ko kwanan nan a shi da tsawo za a yi sallar isha ƙarfe 11 na dare, amma ba za a yi sallar asuba ba. Afwan, za a yi sallar magariba ƙarfe 4, ƙarfe 4 rana take faɗuwa a yi sallar magariba, amma ba za a yi sallar asuba ba sai ƙarfe 7 na safe, sai ƙarfe 7 na safe. Saboda haka azumi zai zamanto wato daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 4 gabaki ɗaya azumin zai zamanto awa 9, da ƙarfe 7. To akwai wanda su kuma gabaki ɗaya ma babu ma ranar, ba ma ta fitowa, ba ma ta fitowa, ko kuma ɗan fitowar da za ta yi kaɗan ne. Suna yin buɗe baki, suna yin buɗe baki, suna yin ashan tarawi, tarawi ɗinsu ba za su iya mai tsawo ba, Don tsakanin buɗe baki da sallar asuba ba zai fi awa 2 ba. Saboda haka suna yin tarawi za a yi sauri a yi buɗe a yi sahur, saboda za a yi azumin su suna yi awa 22, haka suke azumi, ko ma sama da haka. To amma cikin ikon Allah, saboda babu rana, azumin ba wahala. Azumin ba wahala saboda babu rana. To almuhim, wannan duk wannan canjin yana zuwa ne saboda matabbata da Allah ya sanya ma rana. Waɗansu kuma suka ce almustaqar na rana, kamar da Hassan al-Basri ya ce, su ne rana tana da masaukai guda 360, su ne wuraren da shi ne adadin kwanakin shekara 360 a kalandar musulunci, 365 dai haka yake a listin da wannan ai lissafi ne, convention ne, 365. Ai ba duk shekara ce 365 ba, akwai 'yan ƙarin awoyi. Shi yasa bayan kowane shekara 4 sai a ƙara leap year ta zama to 366. To 365 ɗin nan, kullum inda rana take fitowa daban da inda ta fito jiya, daban da inda za ta fito gobe, kuma ba ta canzawa, lissafin baya canzawa. Shi yasa ake iya kalanda. Kagan ake kalanda a yau ran da rana ta fito, yau 5 ga watan March na wannan shekara, in ka duba 5 ga watan March na bara, yanda ta fito ƙarfe 6 da minti 39, haka nan ta fito bara ƙarfe 6 da minti 39, ba za ta canza ba. To ka duba irin wannan, waye isa ya irin wannan? Waye isa ya wannan? Kuma ka duba fa, wannan ba ana maganar jet ne, jirgi ba mai tashi ya sauka, wanda kana ganinsa za ka iya ganinsa ta kamara. Wannan ana maganar da kai da abin da kamal da kai da komai da komai da tunanin naka da dukkan gadgets ɗin naka, ku ne kuke tafiya, ku ne aka lissafa ku a haka ɗin, ku ne aka sa akan lissafi. Kai da za ka tsaya kai lissafin, akan lissafin kake. Kai Allah ya lissafa, ya tsara abin nasa yadda yake. To wannan bai isa ya zama to aya gare ka ba? To shi yasa sai Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan wato awo ne na sarki wanda yake mabuwayi, yana da ƙarfi yayi haka din, al'alim masani, ya san lissafi, shi ya halicci lissafi jalla wa ala. Kuma ga izza, don wanda shine yake da iko ya sanya ranar ta tafi a haka. Waɗanne forces ne Allah ya sanya, duk ya hore su, ga sunan suna tafiya, ba ka ganin su, ba ka ganin su, amma ya hore su suna tafiya a haka. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna, ya ɗaukaka sama ba tare da wani ginshike da kuke ganin sa ba. Wal qamara qaddarnahu manazil, wata shi kuma mun wato mun kaddara masa manazil, masaukai. Shi ma wata yana da masaukansa guda 28, haka zai bi masauki bayan masauki. Shi muna gani yadda masaukan suke. Zai fito ka ji an ce ga jinjirin wata, ce za ga ana ta musu wannan fitowar yau ne, wannan fitowar jiya ne. To domin manazil ɗin ne ba za ka gansu ba, amma daga tafiyar watar haka suke. Hatta ada kal urjunil qadim, har ka ga ya koma kamar tankar dabino, tsohon da tankar dabino, tankar dabino reshenta yayin da ya zamanto ya bushe, busasshe, haka za ka gan shi ya lankwashe. Kamar yadda wata yake daga farko haka daga ƙarshe, in ka kalle shi a gabas haka za ka ga kamar wanda bai sani ba sai ce an ga wata, ya ɗauka ana duban wata ta gabas ne, bai san ta arewa ake, ta yamma ake duban wata ba. Amma a ƙarshen wata kafin ya ɓuya, don yakan ɓuya kwana ɗaya ko biyu, kafin ya ɓuya haka za ka ga ya koma kamar yadda jinjirin wata yake fitowa, wannan lankwasashen da baki biyu ɗin, haka za ka gan shi a jihar gabas. Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, rana baya yiwuwa a gare ta ta riski wata, wato ta haɗe tare da shi yanda zai zamanto wato a ta buce ganinsa, ya zamanto lokacin da sultaninsa zai bayyana, lokacin da hasken wata zai zo, rana ta ce kai wata tsaya, lokacin ka bai yi ba, sai na ƙara, ta ci gaba.
Watan ko ya bayyana a kasa ganin haskensa, lokacinsa ne, amma rana ta hana shi, wannan ba zai yiwu ba. Tafiyar haka suke yi. Wata ba zai fito da sultaninsa da haskensa ba sai rana ta tafi. In banda haka, ai wata yana nan yana tafiya. Yanzu da kamar a ce za a rufe mana rana a inda take, za a rufe mana rana a inda take, za mu ga inda wata yake. Yana nan yana tafiya, amma ba da sultanin nasa, saboda lokacin na rana ne. Walal lailu sabiqun nahar, haka nan dare ba zai riga wata, ba zai riga wuni ba. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne daga cikin su yana linkaya ne a cikin falaki. Alfalak shine orbit, wato da'ira ce da abubuwa suke tafiya. Abubuwa suna tafiya a cikin da'ira, a cikin halittar Allah baki ɗaya, saboda yanda Allah ya tsara gravitational pull. Allah ya sanya halitta, wannan na jan wannan, wannan na riƙe wannan. Saboda haka haka suke juyawa, ba tafiya suke a straight line ba. Saboda tafiya a straight line ba zai yiwu ba saboda gravity, saboda kuma lokaci. Shi kansa lokaci shi ma wani amili ne wanda daga baya aka zo aka gano akan cewa yana tasiri akan yadda halittar wato a falaki yake, orbit. Kowane abu da ka gani, da rana da wata da dare da wuni, duk suna tafiya akan falaki ne. Allah kuma ya ce yasbahun, suna linƙaya, suna linƙaya suke yi, saboda abin da yake cikin sararin samaniya wato kamar ruwa ne, hawa ne, empty ne, babu wani abu, ba wani abu da yake riƙe rana, yake riƙe duniyan nan, kamar linƙaya take. Kamar yadda mutum zai rinka linƙaya a cikin ruwa, to duniya a cikin sararin samaniya haka take linƙaya. Wata a sararin samaniya haka yake linƙaya yana kewaye duniya. Rana haka take linƙaya tana kewayawa akan orbit ɗinta tare da Milky Way a cikin galaxy ɗin da take ciki. Kowanne yana cikin falakinsa. Kuma wannan abin da yanzu idan mutum zai shiga cikin ilimin sai ya ga abubuwan ban mamakin Allah. To abin da ya fi komai, abin da ya fi wannan ban mamaki shine waɗanda suke karanta wannan ilimin amma ba sa imani. Suke karanta wannan ilimin amma suka zamanto jagororin ilhadi da ƙaryata Allah. Su suka fi kowa cancantan su imani da Allah. Amma fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba idanuwa ne suke makancewa ba, zukata da ke cikin kiraza su ne suke mutuwa, su ne suke makancewa. Na'am. Na'am. Eh, yanda ya danganta da lokacin. Ranar bazara da ranar sanyi duk daban take, yadda take fitowa daban ne. Yadda duk take fitowa daban ne. Kuma a shi kansa ma yadda za ka ga in ta tashi fitowa tana fitowa da jaɗin, sannan kuma kafin ta zo kuma ta zamanto ta yi garjin rana yadda ba za ka iya ganin ta. Haka zalika wajen faɗuwarta, duk wannan physics ne a cikin wannan. Na'am.
آية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Kuma aya ce a gare su cewa mun ɗauki zurriyarsu, wato ƴaƴayensu, a fil fulkil mashhun, a cikin wato jiragen ruwa waɗanda aka yi musu makara da kaya da mutane, wato aka cika su, gashi cike suke da mutane da kayayyaki, amma kuma gashi nan suna tafiya, Allah ya ɗauke su a cikin ruwa. Yau da yanda tsarin ruwa yake, yanda Allah ya halicci ruwa, Density ɗinsa ba haka yake ba, jirgin ruwa ba zai iya tafiya ba. Ko bai nutse ba, ba zai iya tafiya ba. Abin da yake sanya shi yake tafiya shine abin da Archimedes ya gano, Archimedes principle. Ya gano density ɗin ruwa. Abin da ya sa kenan abubuwa masu nauyi suke limewa, amma kuma waɗansu abubuwan za su iya zama a cikin ruwa ɗin, saboda akwai thrust na ruwa wanda yake ɗagawa, wanda yake shine yake balancing ɗin nauyin da yake ƙasa. In aka samu daidaito tsakanin nauyin da kuma ƙarfin ruwan da yake tasowa, shine sai abin ya tsaya a saman ruwa, kuma zai iya yin tafiya. To wannan aya ne. Babu abin da yake ɗaukan kaya a ban ƙasa irin jiragen ruwa. Ka ga yadda yake ɗaukan kwantenoni, kwantenoni irin na China ku, wanda za ka ga an ɗauko su ga sunan kamar gidaje. To Allah ya ce aya ne gare su, mun ɗauki zurriyarsu, zurriyar bani Adam, ai ‘ya'yansu. An ce wannan ishara ne akan cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki zurriyar bani Adam tare da annabi Nuh a cikin kwale-kwale wanda aka makere shi da halittun Allah. To wannan aya ne cewa Allah ya halakar da abin da ke bayan ƙasa na wannan lokacin, illa annabi Nuhu da wanda suke tare da shi da zurriyarsu. Sai ya zamanto wannan shine tsirar da aka yi ma zurriyarsu, ya zamanto inda ba don wannan ba da gabaki ɗaya an halakar da su. Shi yasa sai Allah ya ce wa inna sha'nu nughriquhum, in muka so sai mu nutsar da su. Da Allah ya nutsar da mutane da ba a yi zuriya, da ba a same mu ba gabaki ɗaya. Yace wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma muka halitta musu daga abin da yake tamkarsa abin da za su rinka hawa, abin da yake kamar jiragen ruwan wanda za su rinka hawa. Allah ya halicci ababen hawa kamar wato jiragen ruwa, su ne kamar raƙumi. Kun san raƙuma ana ce musu jirgin ruwan ban ƙasa, safinatul bar haka ake ce ma raƙumi. To amma Allah nan kaga bai ambace da kawo misali ba, sai ya ce min mithlihi, abin da ke kama da jirgin ruwa wanda za su rinka hawa. Yau gashi nan ana da spaceship, jirgin ruwan sararin samaniya, ko ba haka ba? Ba sun kira shi jirgin ruwa ba, spaceship haka suke kiransa. Jirgin ruwan da yake tafiya, da ake yin sa yake tafiya sararin samaniya, ya tafi wata ko kuma ya ta iyo, ya ta kewayawa, ya ta kewaye duniya da kuma sauran halittu. Jiragen ruwa, ai jiragen sama kamar jirgin ruwa ne, Allah ne ya halicce su. Wa inna sha'nu ghriquhum, idan muka zo sai mu nutsar da su, sai mu nutsar da su a cikin teku din. Fala sariha lahum, babu wani wanda yake zai kawo musu ɗauki, wala hum yunqadhun, kuma su ba za a sirtar da su daga mutuwa ba. In ka shiga cikin jirgin ruwa ko ka shiga cikin jirgin sama ne za ka ga tashin hankali. Wani bawan Allah ya ce, ka san ko lalacewa mota ta yi za ka tsaya kai fakin a hanya ka gyara, amma in jirgin ruwa, in jirgin sama ya lalace, ina za ka yi fakin? To in Allah kaga sai Allah kenan, sai Allah kawai. Illa rahmatan minna, sai dai rahama, sai dai saboda rahama daga gare mu, wa mata'an ila hin, kuma saboda jin daɗi har ya zuwa ga wani lokaci. In ajalin bai yi ba, sai ga Allah ya kawo cikin rahamarsa an hau an sauka lafiya. Shi yasa in aka hau, shi yasa ake so irin wannan hadarin daga cikin alwalar mustahabbi da ake so a yi shine alwalar in za a hau jirgin ruwa. To haka in za a hau jirgin sama, ka shiga da alwalarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah, ƴan uwanmu da suke neman addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwanmu Malam Ismail, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka biya masa bukatunsa. Akwai ɗan uwanmu Sanata Muhammad Bello, tsohon Sanata Muhammad Bello, yana kwance ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Malam Abdulwahab ma, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai masu neman addu'a akan harkokinsu wanda suke cikin matsi da tsanani, Allah ka yaye musu. Allah ka yassare musu al'amuransu. Allah ka sanya musu sauƙi a cikin wahalarsu.
Amin.
Allah ka sanya musu mafita a cikin kuncinsu.
Amin.
Allah ka sanya musu yayewa a cikin bala'in da yake damunsu. Akwai wanda yake dukkan waɗanda yake ba su da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Gida da asibiti duk Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu kuma Allah ka inganta mana lafiya.
Amin.
Allah ka sanya mu a cikin salihan bayinka.
Amin.
Allah ka yi mana muwafaka a cikin wannan wata na Ramadan.
Amin, ya Rab.
Allah ka yaye ma ƴan uwanmu tsanani da suke ciki.
Amin.
Ƴan uwanmu da suke Falasɗin, Allah ka yaye musu wannan tsanani.
Amin, ya Rab. Amin.
Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah ka taimake su akan makiyansu.
Amin, ya Rab.
Allah ka taimake su akan azzaluman Yahudawa. Allah, muna roƙonka ka ba da nasara akan rundunonin Yahudu.
Amin, ya Rab. Amin.
Allah ka ba mu musulmi nasara akan su.
Amin.
Allah ka yaye mana kuncin da ake ciki a wannan al'umma tamu, musamman 'yan uwanmu da ke jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da waɗansu ɓangarori na Kaduna da Niger. Muna roƙonka Allah ka yaye musu.
Amin, ya Rab.
Allah ka yi mana maganin wannan fitina.
Amin.
Allah, wannan tashin hankali da barazana da muke fuskanta ta zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin ta.
Amin, ya Rab.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka yaye mana hauhawar farashi.
Amin.
Allah ka sanya albarka a cikin mudunmu.
Amin.
Allah ka sanya albarka a cikin kwanan awanmu.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a cikin rayuwarmu.
Amin.
Ka sanya albarka a cikin iliminmu.
Amin.
Ka sanya albarka a cikin dukiyoyinmu. Ka sanya albarka a cikin zuriyarmu. Ka sanya albarka a cikin iyalanmu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. In Allah ya kai mu gobe akwai wayan.